To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Rigima ta ɓalle bisa yadda wasu mutane suka rasa rayuwarsu a cikin garin Zandar. Hakan ne ya sa shugaban ƙasar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya fito ya lashe takobi ba zai amince da waɗannan abubuwan da aka yi musu ba. Musabbabin abin da ya kashe waɗannan mutane suna magana akan rashi ne na abinci, bisa yadda talakawa da ke garin Zandar suke hali na yunwa na ƙaƙa-ni-kayi. Amma shugaban ƙasar nasu, wato Abdurrahman Tchiani, ya fidda haƙƙin ko'ina da ina bisa yadda yake ba da goyon baya kuma yake ba da umarni ko'ina a ba su haƙƙinsu. Hakan ne ya sa wasu suka ba su, wasu kuma suka hana su. Wasu daga cikinsu har mutum 74 sun rasa rayuwarsu a cikin garin Zandar. Na san mutane sun san abubuwan da yake faruwa a Nijar, wasu kuma ba su sani ba, kuma waɗanda suka sani sun fi waɗanda ba su sani ba yawa. Bari ku ji matakin da Abdurrahman Tchiani ya ɗauka, wato shugaban ƙasar Nijar, abin da Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ba zai iya ba kuma ba zai kwatanta iya shi ba. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribe. Kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta ku ci. Na san duk mutanen da suke kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV tana kawo muku gamsassun bidiyo da cikakkun bayanai. Idan yanzu kuka shigo tashar nan mai albarka, kada ku manta da ku ƙara gyara zama ku ji abubuwan da suke zuwa da dawowa a cikin wannan Nijar, bisa yadda jama'ar Zandar wasu daga cikinsu suka lashe takobi sam-sam ba za su iya jurewa ba kuma ba za su haƙura da wannan cin karan mahaukacin da aka yi wa 'yan uwan nasu ba. Hakan ne ya sa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yake roƙon su da haƙuri kuma da afuwa, yake cewa wannan abin da ya faru ya zama jarabawa, ya zama tarihi, ya ce hakan ba za ta ƙara faruwa ba matsawar iya numfashi. Wani abu da sojojin Nijar suka yi, suka sallami mai gidansu kuma a ce ubansu kuma babansu gaba ɗaya Tchiani, bisa yadda suka samu nasarar kashe 'yan bindiga guda 112 a cikin garin Zandar. Saboda 'yan bindigar akwai saka hannunsu kuma akwai cuwacuwar da suke shirin ɓatawa Nijar suna. Hakan ne ya sa shugaban ƙasar Nijar, wato ko Abdurrahman Tchiani, ya jinjina musu kuma ya yaba musu kuma har ya ba su lambar yabo bisa yadda suke nuna aikinsu haƙƙi da gaskiya, har yake musu laƙabi da masu kishin kansu kuma masu kishin ƙasarsu masu kuma kishin iyalan nasu. Tchiani ya nuna farin cikinsa kuma ya nuna godiyarsa bisa yadda sojoji suke ƙara ba shi haɗin kai 100% akan a karkaɗe ɓata gari, a shigo da kyawawa, ma'ana a kori mara gurbi, a tseratar da masu kyau. Tchiani ya ƙara jinjina wa jama'ar Nijar, musamman na garin Maraɗi da Zandar, yana cewa tabbas suna ba shi ƙoƙari kuma suna ba shi hankalinsu kuma suna masa biyayya sama da ƙasa. Hakan ne ya sa shugaban ƙasar Nijar, wato ko Abdurrahman Tchiani, ya ce wa talakawansa da suke ƙasar Nijar, ya ce shi dai su taya shi da addu'a Allah ya sa ya ƙara zarcewa. Buɗar bakin Abdurrahman Tchiani, ya ce matsawar iya numfashi kuma matsawar iya raye, Nijar za ta yi kiliya iskiliya ɗoɗar sosai.